Na'am, ina jin ka.
Akwai abu ɗaya da na manta ban yi magana a kai ba, shine kamar barazanan da ake yi musu. Ta nan ne ma yasa na gano cewa yawanci ana ɗaukar mutanen da ba su waye da kyau ba a ƙauye. Idan an iso za a fara yi ma mutum barazana, idan baka bayar ba za a je a kama babanka a can gari ko makamantan hakan nan. Wannan shewan da yake rayuwan ƙauye za a gaya ma abu hakan nan hankali ta ɗauka. Wani gari ne take aiki da irin wannan hukuncin? Kun ga abin da yake akwai, in kin ga kina da halin da zaki bayar, shi kuma ya yarda ki, amma ki fara gaya masa wane ya zama riba kuma ka ji tsoron Allah. In ya matsa miki a kai, kin ga zaki takura, ba shi ya je karata ku haɗu a gaban Allah. In kuma kin ga zaki iya bin shari'an, fa biha wan ni'ima. To me yasa ba za ki iya bin shari'a ba kuma suna ganin cewa ba ki da iƙama, ba ki da takarda, ba za ki bi ba daman ki bi shari'a? Wannan shine. Amma kaunin ki gudu, in dai da haƙƙin shi, in dai akwai haƙƙin shi da kun yi baki cikata ba, ki yi ƙoƙari ki cikata masa badalin ki gudu. Wannan shine.
Gaskiya ne, dama ni har wanda ba haƙƙin nasa ba ma wanda ya ƙara min na ƙudurce insha Allahu zan bashi, kawai dai zai bani a inda ba shi da shi.
Allah ya mayar miki da mafi alkhairi.
Sai magana akan matan aure masu zuwa, gaskiya malam ya kamata a ƙara jan hankali a kansu sosai. Saboda wallahi kwanan nan bai wuce sati 2 ba akwai wacce na sani mata auren ce haka ta zo ta, na san ta, na san mijinta, unguwar mu ɗaya. Kawai sai wani yake mun bayani cewa wai ta ce ta sani, na ce eh na san ta, ce to kai ina ka san ta, layin ku ɗaya. Sai dai ya ce kawai ya taƙaice min wallahi soyayya suke da ita. Sai na ce mai gaskiya ka sai na ce eh?
Ban ji ba? Ta kai ce muke ce me?
Sai ya ce ya taƙaice min gaskiya soyayya suke da ita.
Soyayya suke da ita. Kin ga abin da na faɗa ɗan kenan, dama na ɗayan biyu ne.
Eh.
Da zai fice ɗayan biyu ba, ko su fake su yi ƙarya da sunan cewa miji ya yarda su zo. Kina fahimta? Na ɗaya, ko da sunan cewa miji ya yadda su zo. Ko kuma in ma ya yadda inda gaske, yanzu idan sun iso yanzu sha soma neman a kashe aure. Yanda gashi kin ga tana da aurenta amma kuma tana soyayya da wani. To yanzu matsala shi yasa na ce su iyayen zamani ma wanda ake su tsoron Allah, duk wanda su mace yarinya ta ce ba ta aure da farko ma kina kusa da mijinki, kina kusa da mijinki, in za a yi zancen gaskiya gashi nan dai ɗaya kuke, in za a yi zancen gaskiya musulunci bai halarta miki yin aiki ba, shi ya zama dole. A dole ma shi akwai dokokin musulunci in za ki kare shi, a nan ne musulunci ya halasta miki ki yi aiki. To yaya kuma gari ya Allah nisan duniya a cewa matan aure ta taso ta zo aiki? Allah cewa ya kullil mu'minina, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Me ake so da ku? Wa qimna salata wa atina zakata wa ati'na Allah wa rasula. Allah ya ce ka gaya musu ku zauna a gidajenku, ku bar ya wace ya wace irin wanda zamanin jahilci aka dinga yi. Abin da ake so da ku, wa qimna salata wa atina zakata, ku tsaye da sallah in kuna da wadata kuma ku fidda zakka, wa ati'na Allah wa rasula, ku biye wa Allah da manzon shi. Don akwai babban ta wannan hanyar in ma haje mai yin hakan nan ko Alhaji mai yin hakan nan, shi Allah ya zo ya jarrabe ka da wani musiba cikin sana'arka. Don haka kai mai yin wannan sana'a, kai ya kamata ka tsarkake sana'anka. Na'am.
Yawa, ku yi kalaki, rezo yana wasa, a yi kalakin, a yi kalakin saboda rezo ya bar wasa.
Allah ya saka da alkhairi. Wallahi har yana gaya min yana cewa wai tana ce mai wai ya riƙe alƙawari aure za su yi.
Wannan shine hajiya wasiya. Amin.
Ita ma dai kamar tana son ta kashe auren ne. To ni dai na yi magana da shi na ce ya ji tsoron Allah, mata aure ce. Ya nuna min wallahi bai sani ba. Amma insha Allah ba zai ƙara kula ta ba.
Garan da kika gaya.
Da ya mata magana ita kuma wai sai ta masa.
Wannan shine bala'in dama ba zai yiwu. Subhanallahi alazim. Subhanallah.
To sai na ce bari in mai wani abu.
Dama ba za a fice ɗaya biyu haka ba.
Sai na yi mata magana ta WhatsApp.
Eh.
Haka muka yi rikodin da ita, nake tambaya ta, nace wani yana ta tambaya ta ke, ban san me tsakaninku da shi ba. Haka dai na yi mata, nace ni kuma na ga ke mata aure ce, me alaƙar ki da shi? Sai ta nuna min ita bata san shi ba. To sai na tura mai rikodin din dai don ya tabbatar da cewa matan aure ce. To daga baya kuma ita ke cewa wai na munafurce ta, na mata waye da nace to ni dai na idan Allah ne ba don wani abu ba ki da
Wannan hakkin ki ne, wannan kin yi daidai kuma kina da ladan ki a gurin Allah, dan Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda ya ga aiki na barna ya sanja da hannun shi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, in ba zai iya ba da harshen shi da baki, wa illa yastati fa bi qalbi. Kin ga kin yi da hannun ki, kin amfani da hannu, kin yi da baki, wannan kina da lada a gurin Allah, ma'ajur insha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na'am.
Aminu alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ya kuke?
Wa alaikum muna saurara, muna ji.
Eh, wadala ni ma wallahi shawara nake so a bani. Wata baiwa Allah ce na bata kuɗi na wajen shekara 2 haka, na bata ajiya kuɗi, amanar kuɗi, kuma na yi ta bani ta ki bani. Allah shi sa nake son shawara akai, amma duk magana da mahaifina ya ce in ƙyale ta. To amma yanzu nake kamar zan iya karɓar haƙƙina a wurin ta. To shine nake so a bani shawara akan haka. Ba network wallahi sosai.
Ya maƙale.
Network ɗin yana
To hakiya idan da ya saura. A kina ji?
Aiwa, ina jin ka wallahi.
Yawa, idan kika ga an ce a bari da Allah, an fi ƙarfin ka ne. Amma idan kana ikon karɓar hakkinka, Allah ya baka dama ka karɓi hakkinka an zalunce ka. In kin ga zaki kai karanta, ki kai karanta ki karɓi hakkinka. Ko kuma idan akwai wani abin da kika ga zaki iya kamawa wanda bai kira kuɗin ki ba, da sai da zaki ki cire kuɗin ki ba ta sauran in ki ya. Ki fahimta?
Wala kuɗin ne suna da ɗan dama, shi yasa ba na son bari. Da a ce kaɗan ne sai in ƙyale ta.
Shi ne na ce in kina da ikon bin haƙƙinki ko da shari'a ce, she ki bi shari'a, ki bi haƙƙinki. Wannan shi ne.
Insha Allah, na gode.
Ko in kuma kina ganin she shawaran da zan baki a nan Saudiya ne?
Ewa, a nan ne, a nan ne. Kuma wallahi ba ita ta kawo ni ba. Kawai dai na yi ta ce in yadda da Allah ne, in yadda da ita, kuma na yadda da Allah ne yadda da ita, wallahi ban ci za ta hana ni haƙƙina ba, wallahi ban taɓa zato ba. To kuma wallahi wajen shekara 2 fa.
To idan kin ga cewa in kina da iƙama, to in baki da iƙama ki nemi mai iƙama.
Gaskiya ba ni da
Daga can gida to a ki nemi mai iƙama daga can gida, akwai takardan da ake yi a police station wanda za ki wakilta wani, kina ji? Kina iya wakilta wani da sunan shi da lambar iƙaman shi da komai daga can Najeriya. A rubuto, a saka tambari ya biyo ta ambasad a nan, kina ji? A saka tambari ya biyo ta nan ambasadan ku na Najeriya a nan. She a kawo masa shi, she ya bi ta shari'a da wannan.
Insha Allah.
Wannan shine shawarar da zan iya baki.
Na gode sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka malam, ina wuni?
Assalamu alaikum. Ya
Lafiya?
Barka, ya himma, ya ƙoƙari?
Lafiya ƙalau.
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah. Barakallahu.
Masha Allah, na ga ana ta himma ne na shigo in ba da gaisuwa ta.
Na'am. Ya shek Kamar magana da
Ah, mun gode sosai wallahi. Allah ya saka. Na'am.
Allah ya ƙaro Allah ya ƙaro ilimi.
‘yar uwa ta yi akan Na'am, akan abu biyu.
Amin.
Magana da ta yi na game da matan aure, sai kuma game da cewar ta gudu.
Sabida gaskiya magana ta domin Allah, mata ba su fiye guduwa ba, amma mu maza gaskiya an fi yin turna da mu. Dan mu gaskiya ba guduwa ake ba. Faɗa in faɗa ma ake yi, sakamakon an kace mutum ma za ka kama iyayensa a gida, zai ce ka je ya kama. Tunda shi kamar maganar da kai, shi namiji ko kuma wanda ya san me yake yi, ba yanda za a ce an yi smuggling ɗinka an kawo ka ƙasar waje kuma a je a kama iyayenka.
Sosai.
To yanzu su kamar maza wanda suke kin badawa, wanda su ba guduwa suke ba, kawai kuɗin ne ba za a ba da ba. Kuma amma tun a Najeriya an riga an yi takarda, an yi yarjejeniya. An yi yarjejeniya. To su kuma ya hukuncin su a gun Ubangiji, tun daga can an yi yarjejeniya, amma da duk da dai ko da an zalunce ka, ko da an zalunce
To ai na shine ai idan ka lura shine muka fara da ayan Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum. Allah ya ce ku cika ta alkawarin Allah idan kun ɗauki alkawari. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha. Kada ku warware alkawarin da kuka yi bayan kun tabbatar da shi. Wa qad ja'altumullaha alaykum kafila. Alhalin kun saka Allah a bisa wannan shaidan ku, wannan alkawarin da kuka yi. Dole shi ne ya cika ta alkawari ga yanda aka yi, dole ya cika ta alkawari ya biya kuɗin. In kuma ainihin ubangidan shi ya ga cewa ai uban ne ko uban ya ga cewa zai kai karan shi, yana iya kai karan shi. To dama shi namiji na ganin cewa yana waye a Najeriya ba za a iya kai karan shi ba. To a nan idan mai shi mai wanda ya kashi na ganin zai iya kai karan shi domin shi ma ya kwato hakkin shi, fa biha wa ni'ima, ba abin da zai hana shi sabila da hakkin shi ne. Sun yi sharadi kuma almuslimuna ala shurutihim, musulmai suna tafiya ne akan sharadi. Wannan shine.
Na'am, sai kuma gaskiya.